Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce cewar wanda duk a cikin ku ya kasance zai yi sallah falyukhaffif, ya rinka takaitawa. Kar ka je ka ɗauko doguwar sura, abinda wannan hadisi yake gaya mana kenan. Ka jawo doguwar sura, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dalili shine inna fikum saghira, akwai ƙananan yara a cikin ku, wal kabira, da mutane waɗanda suke sun manyanta, sun girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wad da'ifa, daga cikin ku akwai masu rauni, akwai masu matsalar kafa, musamman wannan lokaci da ake fama da matsalar basi. In kun cika tsawon sallah, wani lokacin kafin ku kammala sallah alwalarsa ta warware. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal hajjat, akwai kuma mabukata wanda suna da uzurruka. Misali, an daga waya an kira na cika zo muna neman ka emergency, kawai sai aka kirawo sallah, sai ya tafi zai je sallah. Limami ka je ka ɗauko bakara, kai shafi ɗaya, kai shafi biyu, kai shafi uku, subhanallahi, hankalinsa zai tashi daga sallah zuwa wancan uzur na gaban shi. Da haka abin da yake bani mamaki, ka samu wani ya zo yana jin sallah ya gama gwanin cewa ya gama gyara haddashi akan ku, baya daga cikin kima, dan ina jin tsoron kada ya shiga ciki ma. Sai ka samu mutum a sallar magariba ko isha'i ko asbahi ya dinga rangado muku kira'a, yana ta rangado kira'a, amma da za ku zo sallah azhar ko sai shaf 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 haka da sauri, saboda menene? Ba a fito da karatun Qur'ani, sauti yana tashi. To kuma ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu rinka takaitawa saboda al'amura. Watan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wata rana Annabi ya tura Mu'adh ibn Jabal wani kauye yana ja musu sallah. Wani daga cikin yan ƙauyen, kun san in aka ce ba ƙauye sai du'a'i, ya zo samu manzon Allah sai yake cewa Rasulullah, kai mu dai Mu'adh bin Jabal da ka tura mana yana takura mana, dan yana azabtar da mu in ya dinga ramba da karatun Qur'ani. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya gabatar da ainihin khutba. A wannan khutba manzon Allah ya ce so da yawa daga cikin ku akwai masu fitar da mutane daga cikin addini, so da yawa daga cikin ku akwai masu takura mutane a addini. Wannan hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim kuma ya rawaito shi. Don haka limamai ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Don Allah in za ku ja sallah ku rinka waiwaya wa wasu waye mamunku. Babu laifi idan ka waye ga kaga cewar duk mutane ne irinka masu tunani wanda imaninsu ya kai gwargwado, ka ja sallah gwargwadon yadda suke. Idan ka waiga haka masu rauni ne, to sai ka yi ƙoƙari ka takaita saboda irin al'amuran da yake faruwa na yanzu, cututtuka, rashin lafiya da kuma uzurruka. Ƙa'ida kenan ta addinin musulunci. Kuma ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu yi abin da ya kamata. Sannan ‘yan uwa, ku mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, kar mu maida social media ta zamto ita ce take gaba da sallah. Malam, mutum ya kwashe rabin dare ba kiyamul laili ba yana chatting. Mutum ya ware awa 3 ba shi da aiki, daga Instagram sai Facebook sai chatting sai WhatsApp. Wallahi tallahi jama'a, wannan al'amarin na social media abin idan ka gani abin ya tabarbare. Kuma kar ka ɗauka awannin nan da mutum zai bata awanni ne da ya bata su akan karanta wani page da yake koyar da ibada. A'a, kawai wasu labarai ne na batsa, wani ma kallon fina-finan banza, duk da 'yan fina-finan sun ce wai wa'azi suke, haka suka ce wai wa'azi suke yi. Ba na tunanin kuma akwai wani wa'azi da su 'yan fim da mawaƙa za su yi wani Ƙur'ani bai yi ba. Shi sa Allah yake cewa wa minan nasi may yashtari lahawal hadith li yudilla an sabilillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke siyan lahawal hadith da kuɗin su ba dan ko ba sai dai su hallakar su batar da mutane. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ja kunna me ya gargade mu. Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi tallahi abin da Allah yake nufi da lahawal hadith a nan shine kada kada da waƙe waƙe. Wani sai ya tushe kunnen shi da iyali, ba abin da yake ji daga kiɗa sai rawa sai waye da sauransu. A irin wannan harka ta YouTube, a irin wannan harka ta social media, akwai ɓata garin mutane wanda wasu suna ƙoƙarin karantar da addini a wannan fannin, su kuma suna ƙoƙarin ɓata tarbiyyar ƴaƴayen mutane da kuma ɓata tarbiyya. A ce a social media wata ƙatuwar banza ta ƙi zaman aure, ta ƙi zaman mijinta, ta zo wai tana koyar da yadda ake jima'i. Subhanallah, wannan abu yayi muni. Ku masu irin waɗannan ababe waɗanda suke ba masu kyau ba, ku ji tsoron Allah, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ku tashi daga cikin da suke tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku mata ku ji tsoron Allah, ku kiyaye game da ƴaƴanku, ku san wani irin chatin suke, da wa suke harka. Shin dole ne ma ita ƴa budurwa sai an bata ta riƙe waya? Dole ne shi matashi sai an bashi ya riƙe waya? Jama'a ku mu ji tsoron Allah, kada hanya ta zo mana sauƙi a addini kuma hanya ta zama ita ce dalilin tabarbarewa da lalacewar tarbiyyar al'umma. Allah zai tambaye mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duka al'umma ta za su shiga aljanna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai dai wanda yake shiga. Da haka don Allah ku masu wannan harka ta YouTube, ku masu wannan harka ta ƴan comedies, Ku masu wannan harka ta Twitter da Instagram, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, kar ku yi abin da zai hallakar da kanku kuma ku hallakar da al'ummar musulmi. Muna gaya muku wannan gaskiyar ne saboda ya cancanci mu gaya muku ku ƴan uwanmu ne musulmi. Musulmi dan uwa ne na musulmi, in ji manzon tsira Annabi Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar ka yi ƙoƙari gurin ɓata tarbiyya, ka yi ƙoƙari gurin gyara tarbiyya. Manzon Allah ke cewa man sanna sannatan hasana, duk wanda ya ƙoƙari ya koyar da wani abu mai kyau, ya koyar da wata sunna mai kyau, manzon Allah ya ce yana da ladan aikatawa, sannan duk wanda ya aikata shi ma da ladan irin shi. Kuma malamai, ku ji tsoron Allah, ku shiga cikin harka ta abin da ya shafi social media. An bar yan iska su kaɗai suke wulakancin su a ciki, su yi abin da suke so, ko da ya dace da musulunci ko da bai dace ba. Malaman ƙasashen waje sun fi mu ƙoƙari, suna ta'ammuli da social media. Mu akwai mai ganin cewar yin amfani da social media ma kamar wani iskanci ne. He ka shiga ka ga barna, za ka yi magana akan barna. In baka gano barna ba sai kai shiru, yan uwanka musulmi duk sai su bi su halaka. Ku mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, kar mu bar social media ta zama yan iska ne suke zuba baɗalar su yadda suke so. Ya zama guri ne na karantarwa, na da'awa, na faɗakarwa, da sannu sai Allah ya jiyar da wani, sai ya fa'idantu kuma sai ya wa'azu daga wannan wa'azi da kai ko faɗakarwa. Amma in an bar yan iska sun mamaye, to kullum abin ƙara lalacewa zai. Ƴaƴayenmu da kannanmu da danginmu da dukkan musulmi su gurɓace, to an samu matsala. Ku mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, bi Allah, bi manzon Allah sallam. Ku ɗan fina-finai ɗan uwanmu ne ku musulmi, muna jan kunnen ku, ku yi ƙoƙari ku yi abin da zai ciyar da addinin mu gaba baya ba. Ku ɗan social media, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da zai ciyar da addini gaba baya ba. Musulmi a duk inda yake wakilin musulunci ne. Wasu suna ɗauka irin waɗannan abubuwan da suke yi sana'a ce, to ba wata sana'a da take karɓaɓɓiya sai wadda take da sa hannu daga ofishin manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya samu kuɗi ta hanyar haramin ya shiga uku, ya samu matsala. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku gyara. Ta hanyar haka ne kaɗai za mu samu dacewa. Allah ka taimake mu, ka ba mu nasara.